Labaran ƙasa da na ƙetare.
'Yan sandan Birtaniya suna tuhumar Diezani da laifin cin hanci. Gidan zu na Kano ya yi haɗin gwiwa da ƙasar Kenya kan bunƙasa rayuwar namun daji. Likitocin haƙori sun ba da wa'adin kwanaki 21 ga gwamnatin tarayya tare da barazanar tafiya yajin aiki. Daga ƙetare, ƙungiyar AU ta dakatar da Jamhuriyar Nijar, inda ta buƙaci a da tsarin mulkin ƙasar. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkam da sake kasancewa a wannan rana ta Talata, 5 ga watan Safar shekara ta 1445 bayan hijira, daidai da 22 ga watan Agustan shekarar 2023 miladiya. Sunana Fatima Binta Muhammad da cikakkun labaran. Ana tuhumar tsohuwar shugabar ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur ta OPEC Diezani Alison Madueke da laifukan cin hanci da rashawa da suka shafi zamanta a matsayin ministar man fetur a Najeriya. Hukumar da ke yaƙi da miyagun laifuka ta ƙasar Birtaniya, NCA, ta bayyana hakan a yau Talata. Alison Madueke mai shekara 63 tana kan beli tun lokacin da aka kama ta a London a watan Oktoban 2015. Shugaban sashen yaƙi da cin hanci da rashawa na hukumar NCA, Andy Kelly, ya bayyana a cikin wata sanarwa cewa waɗanda ake zargin Alison Madueke da yin amfani da ƙarfin ikonta a Najeriya tare da karɓar tukuicin kuɗi na bayar da kwangiloli na fan miliyoyi. Alison Madueke, wacce ta riƙe muƙamin daga 2010 zuwa 2015, ita ce mace ta farko da ta zama ministar man fetur a Najeriya kuma mace ta farko a matsayin shugabar ƙungiyar OPEC ta duniya. Hukumar ta NCA ta ce za ta gurfana a gaban kotu a babban birnin Birtaniya a ranar 2 ga watan Oktoba. Tsohon kwamishinan raya karkara da birane Dr. Musa Ilyas Kwankwaso ya yi kira ga gwamnatin Kano da kuma hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano a gaban kotu bayan karɓar wata mota da hukumar ta daga hannunsa. Dr. Musa Ilyas ya garzaya gaban babbar kotun jiha mai lamba 4 ƙarƙashin mai shari'a na Abba, buƙaci a biya shi kuɗin da ya kashe wa motar da kuɗin da ya siye ta, ko a da masa da motar kacokan. Lauyan tsohon kwamishinan, Barista Badar Suleiman Ishaq, ya bayyana manema labarai cewa tun da fari ofishin sakataren gwamnatin Kano ne suka tura Musa Iliyasin takardar neman ya da wata mota da aka yi masa gwanjanta ya siya a gwamnatin da ta gabata.
Wanda ya siya wata mota ne da gwamnati, scrap na motar a hannun wani kamfani, gwanjo da gwamnati ce masa na wannan mota. Sai kawai ga takarda an ce da mota, amma ya sanar da mu mu rubuta wa gwamnati cewa ga yadda aka yi mallaki wannan mota. So da haka muka rubuta wa ofishin sakataren gwamnati, kamar yadda dama daga ofishin sakataren gwamnatin aka kawo masa takardar na ya mayar da mota. Ya ce ba shi da ja, amma ga abubuwan da ya kashe wa mota, don haka zai mayar da mota wajen makanikinsa a ciccire abubuwan da ya mata na wahala. Ya mayar da makanikinsa a Ƙofar Ruwa, kurun aka zo daga ofishin anti-corruption aka ɗauke motar.
Barista Barare ya bayyana cewa ɓangarorin waɗanda ake ƙara ba su kawo bayanan kariya ba, wanda kuma mai shari'a ya ɗage shari'ar zuwa 16 ga watan 10 domin ci gaba da sauraron shari'ar.
Babu ansa, babu biyan kuɗi. Don haka muka garza gaban ita wannan kotu muke neman haƙoƙin shi former commissioner. Jiya kotun ta fara zaunawa, amma har yanzu su lauyoyin anti-corruption da kuma ɓangaren gwamnati ba su ce kuma ba, manufa ba su ka takardun bayanansu ba. Doka suna da rago kwanaki da doka ta ba su dama wanda su kawo bayanan nasu gaban ita kotu a cikin wannan kwanakin. Don haka dole kotu ta ba su dama, kuma mai shari'a cikin adalcinsa ya ɗaga zuwa 16 ga watan 10 don ci gaba da sauraron ita wannan shari'a.
A nan kuma, kotun sauraron kararrakin zaɓen 'yan majalisa da ke zama a Umuahia ta yi watsi da karar da ke kalubalantar zaɓen mataimakin kakakin majalisar wakilai Benjamin Kalu saboda rashin inganci. Da suke yanke hukunci akan karar a yau, alkalan kotun guda uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Samson Gane ya bayyana cewar daidai ne tunda wanda ake kara na farko ya canza sunansa, kuma babu wani mutum ko kuma mutane da ke iko akan kowane irin suna. Ya kara da cewa Kalu ya canza sunaye da ke jikin takardunsa wajen wallafa yin hakan a wata jaridar gwamnatin tarayya. Mai shari'a Gane ya yanke hukuncin cewar karar bata da tushe balle makama, inda ya watsi da ita.
Daga jihar Osun, tsohon gwamnan jihar kuma tsohon minista Rauf Aregbesola ya ƙaddamar da jigajigan Omoluabi na jam'iyyar APC. A wata sanarwa wanda mai bashi shawara kan kafafen yada labarai Shola Fasure ya fitar a yau, ya bayyana cewar nada jigajigan wanda aka yi a Ilesha ba daga cikin jam'iyyar APC suke ba, amma jigajigan jihar ne. Jihar kuma sun samu wakilcin mutane biyar daga kowace karamar hukuma da ke jihar. Oyetola, wanda ke neman wa'adi na biyu, ya buƙaci sauran mambobin kwamitin da su jajirce Daraktan hukumar kula da namun daji da kuma gandun daji na jihar, Sadiq Kura Muhammad, a yau ya gana da wasu jami'an gwamnatin ƙasar Kenya a ofishin jakadancin ƙasar da ke Abuja. A wata sanarwa wanda jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Faruk Isa Musa ya fitar, ta bayyana cewar sake sanya jihar Kano domin bunƙasa ɓangaren yawon buɗe idanu. Har ila yau, hukumar da ke kula da dokokin ya ce idan har aka ci gaba da bari ana satar namun daji ba bisa ka'ida ba, za a wayi gari wata rana namun daji da gandun dajin an rasa su baki ɗaya. Babban ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar da ƙaramin ministan tsaro Bello Muhammad Matawalle sun yi alƙawarin samar da sauye-sauye na ban mamaki a fannin tsaron Najeriya a cikin shekara guda. Sabbin ministocin sun bayyana hakan ne a yau Talata a lokacin da suke jawabi ga manema labarai a yayin da suka kama aiki a ma'aikatar tsaro da ke Abuja. Badar ya tabbatar da al'umma cewa sabon makomar ƙasar nan, shi da ƙaramin minista ba za su iya cin amanar da shugaba Bola Tinubu ya ba su ba. A cewar sa, a cikin shekara guda za a samu sauye-sauye na ban mamaki domin inganta harkokin tsaro a faɗin ƙasar nan. A nan kuma, sabon ƙaramin ministan albarkatun gas da man fetur Ekperikpe Ekpo ya buƙaci mambobin ma'aikatar da su tabbatar da ganin an aiwatar da shirin amfani da iskar gas a matsayin madadin man fetur a Najeriya. Ekpo ya yi cikakken bayani kan manufofin ma'aikatar a yau Talata, inda ya jaddada rawar da iskar gas ke takawa wajen kawo sauyi kan makamashin Najeriya. Ya jaddada buƙatar samar da tsarin amfani da iskar gas mai ɗorewa ta fuskar tattalin arziki da muhalli don bunƙasa samar da kuɗaɗen shiga da inganta samar da makamashi. Ƙungiyar likitocin haƙori ta ƙasa ta baiwa gwamnatin tarayya wa'adin kwanaki 21 da ta biya mata buƙatunta ko kuma ta fuskanci matakin ƙwadago. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ta fitar a yau Talata a ƙarshen taronta na musamman na Majalisar Zartarwa ta ƙasa wanda aka gudanar ta kafar sadarwa ta zamani. Sanarwar ta samu sa hannun shugaban ƙungiyar Dr. Victor Makanjuola da sakatare janar na ƙungiyar Dr. Yemi Raji. Majalisar zuwa ta ƙungiyar ta ji takaicin rashin aiwatar da yarjejeniyar haɗin gwiwa da aka amince da ita kuma da kuma batun alawus alawus. Idan muka dawo nan Kano kuwa, gwamnatin jihar ta ce sama da mutane 230 da suka harhaɗa da ƙananan yara 44 ne aka saka cikin tsarin karɓar maganin cutar tarin fuka bayan da aka yi musu gwaji kuma gwajin ya tabbatar da suna ɗauke da cutar a makon da ya gabata. Kwamishinan lafiya na jihar Dr. Labaran Abubakar Labaran ne ya bayyana hakan a yau a yayin ganawa da manema labarai a lokacin rufe taron rana na ƙarshe na makon yin gwajin cutar tarin fuka a harabar gidan rediyon Arewa. A cewar Dr. Labaran, mutane 41,056 ne aka yi wa gwajin cutar a makon da ya gabata a faɗin jihar, da mutane 305 aka ɗora akan maganin cutar ta tarin fuka.
Wannan aiki da muka yi na sati ɗaya, mun iya tantance mutane sun fi 41,000. A cikin 41,000 ne da muka tantance, mun samu mutum 238 wanda suke ɗauke da wannan cuta, kuma an sa shi akan magani sun fara sha. 44 daga cikin wannan mutane yara ne ƙanana.
Sannan akwai mutum 305 wanda muka sa su akan magani na kariya, domin wanda yake zaune tare da mai ciwon, ko da shi bai kamu ba, yana buƙatar kariya. Mun nuna al'umma muhimmancin cutar tarin fuka. Ciwo ne da ake ɗaukarsa cikin iska, wanda duk inda mai wannan ciwo ya yi tari ko atishawa zai iya zubar da ƙwayoyin, musamman idan ya iya yin kaki ya tofar, burbushin wannan kaki zai iya shiga cikin iska, kuma kowa ma zai iya shiga wannan iska.
Wani ƙwararre a ilimin physics daga Jami'ar Olabisi Onabanjo da ke jihar Ogun, Farfesa Joseph Olakunle Koka, ya bayyana damuwarsa akan yadda ɗalibai suke gujewa ilimin na physics duk da irin amfanin da yake da shi ga rayuwar al'umma. Farfesa Koka, wanda shine shugaban cibiyar ilimin physics na ƙasa, ya bayyana hakan a yau yayin taron ƙaddamar da sabbin shugabannin cibiyar a jihar Kano wanda aka gudanar a Jami'ar Bayero. Ya bayyana cewar wannan binciken nasu ya janyo suka yanke shawarar shirya gasa daga matakin jiha zuwa tarayya, inda ɗalibin da ya lashe gasar zai samu tallafin karatu daga cibiyar domin karatun ilimin na physics. Mataimakiyarsa Farfesa Fatima Salman Koki daga Jami'ar Bayero ta yi magana a harshen Hausa a madadinsa.
Physics ilimi ne wanda ya kamata a ce kowa ya san shi, to amma kuma saboda sunansa ya yi ƙaurin suna a wajen ɗalibai, kowa na tsoron subject ɗin. To amma kuma yaranmu kuma suna gudunsa. To mun san mu kuma da Allah ya kamu yanzu muka san muhimmancinsa, shine muke son mu mai da shi ya zamanto an daina, yara sun daina gudun course ɗin nan, saboda course ne wanda duk wani abu da zaka zama in dai a kimiyyance ne, in baka da wannan subject ɗin to ba za ka samu ka cimma burinka ba.
Da yake ƙarin bayani ga wakilinmu Bashir Faruk Durumin Iya, sabon shugaban cibiyar a Kano, Farfesa Muntari Hajara Ali, ya ce shugabancinsa zai mayar da hankali akan ƙudurori guda bakwai domin ya cimma aikin da ya sanya a gaba.
Akwai ajandodi guda bakwai. A matsayinmu na chapter za mu sa wannan ajandojin a gaba, mu tattauna hanyoyin da za mu bi wajen samar da su da wata alheran da waɗannan tsare-tsare za su haifar. Muna fatan insha Allah za mu iya ƙoƙarin mu wajen samun wannan alheran. Kusan kowane ci gaba na duniya sai da ilimin physics yau wato, amma kuma al'umma haka mun ɗan yi baya da shi. To amma abin da tarihi ya nuna shine duk ƙasar da ta ci gaba tana ɗaukaka mutanenta da suke da ilimin physics.
Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa tana neman a samar da ƙarin dokoki domin magance yadda ake cin zarafin al'umma a kafafen sadarwa a ƙasar nan. Mai kula da hukumar a shiyar Arewa maso Yamma, Shehu Abdullahi, ne ya bayar da wannan shawarar yayin tattaunawa da wakilin Nura Haruna Mudi a yayin taron kwana karawa juna sani akan kare haƙƙoƙin ɗan adam a kafafen sadarwar zamani, wanda lauyoyi na ƙasa da ƙasa haɗin gwiwa da cibiyar bunƙasa fasahar sadarwa da ci gaban al'umma CITAD suka shirya. Abdullahi ya jaddada cewa haƙƙi a kafafen sadarwar zamani daidai suke da haƙƙin ɗan adam. Ya ce hukumar ta karɓi sama da ƙorafe-ƙorafen cin zarafi a kafafen sada zumunta sama da 30 daga watan Janairun wannan shekarar zuwa yanzu, wanda ya haɗa da cin zarafi da kuma wasu da ake bincike a kansu a yanzu. Ya koka akan yadda dokokin yanzu ba sa isa wajen hukunta masu irin wannan laifi na cin zarafi a kafafen sada zumunta.
Yawaitar cin zarafi ko kuma tauye haƙƙin al'umma a cikin yanar gizo ko kuma kafafen sada zumunci. Mun karɓi ƙorafe-ƙorafe ba za mu samu ƙasa da 30 ba. Akwai waɗanda aka kai kotu, akwai kuma waɗanda suke da buƙatar sulhuntawa. Duk da yake akwai dokokin a ƙasa, amma za a ga cewa ita dama doka ko da yaushe ana son a duba ta ko a gyara ta ko kuma a ƙirƙiro wata ma daban, saboda abu ne wanda yake kullum canzawa yake. Dokokin ma suna buƙatar gyara ko kuma ƙirƙirar wasu waɗanda suka shafi wannan haƙƙi na yanar gizo.
Tsohon shugaban ƙasar mulkin soja kuma mai shiga tsakani na ƙungiyar ECOWAS akan halin da ake ciki a Jamhuriyar Nijar, Janar Abdulsalam Abubakar mai ritaya, ya ce yaƙi ne mataki na ƙarshe akan magance matsalar Nijar. Abubakar ya bayyana hakan Abuja a yau bayan ya gana da Shugaba Bola Tinubu akan matsayar da aka cimma a zuwan su Nijar. Ya ce matsayar gwamnatin sojin Nijar a halin yanzu an isar da shi ga shugaban ƙungiyar, Shugaba Tinubu, domin ɗaukan mataki na gaba.
Wakilinmu ya bayyana cewar hukumar raya tattalin arzikin yammacin Afirka na son a mayar da gwamnatin farar hula, amma kuma sojoji sun ce sai nan da shekara 3 za su sauka. Kuna sauraron labaran ne daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 a kan zangon FM. Daga ƙetare, ƙungiyar Raya Afirka ta dakatar da Nijar daga dukkanin ayyukanta bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Yulin 2023. Kwamitin zaman lafiya da tsaro na ƙungiyar ya yi kira ga daukacin ƙasashe mambobin ƙungiyar da sauran ƙasashen duniya da su ƙaurace wa duk wani matakin da zai halasta mulkin soja a Nijar. Ta sake nana ta kiran ga jagororin juyin mulkin da su saki zababben shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Tuni dai ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta yi barazanar ɗaukan matakin soji domin mayar da shi kan karagar mulki. Gwamnatin Nijar ta ce ba za a iya mayar da ƙasar ta Gwamnatin Nijar ta ce ba za a iya mayar da ƙasar ta farkin demokuraɗiyya ba har na tsawon shekaru 3, amma ƙungiyar ECOWAS ta yi watsi da hakan da cewa ba za a amince ba. Daga sauran sassan duniya kuwa, duk da adawa game da wannan matakin da makwabtanta ke yi, ƙasar Japan ta sanar da cewa daga ranar Alhamis za a fara sakin gurbataccen ruwa daga tashar makamashi nukiliya ta Fukushima zuwa tekun Pacific. Wannan shawarar na zuwa ne makonni bayan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da wannan matakin. Ruwan za a sake shi cikin shekara 30 bayan da aka kammala tsaftace shi.